A jihar Katsina ta Najeriya, wasu 'yan bindiga sun sace matafiyan da ba a san adadinsu ba akan hanyar Katsina zuwa Jibiya. Wasu mazauna wurin da lamarin ya ritsa da su sun shaida a BBC cewa 'yan bindigar sun isa wurin ne a bisa babura kuma suka riƙa yin harbi irin na kan mai uwa da wabi. Ga ƙarin bayanin da Sani Aliyu ya aiko mana daga Abuja.
Maharan sun tara hanyar da ta taso daga Katsina zuwa Jibiya ne a daidai ƙauyen Kadobe, kusa da wani wuri da 'yan sanda suka kafa shingen bincike. Waɗanda suka shaida yadda harin ya auku sun sanar da ni cewa da misalin ƙarfe 5 na yammacin jiya Laraba ne maharan suka isa wurin bisa babura kuma suka buɗe wuta. Lamarin da ya sanadin mutuwar wasu fasinjoji nan take a cikin motoci biyun da barayin dajin suka tare. Sai dai wasu fasinjojin sun tsere kafin barayin dajin su tilasta musu shiga daji. Wannan mutumin da baya son a bayyana sunansa yana cikin waɗanda harin ya ritsa da su.
Alal hakika na taso daga ofis. Na taho bayan sallar la'asar wajen ƙarfe 5. Na wato Army Barrack ina gudu kawai sai na ga motoci sun taho a kwana ana juya juya ka juya ka juya. Shine sai na yi parking. Sai aka ce barayi ne ga sun kan babura sun tara hanya. Sun kashe direba wani mai 307 ko mai big bamban na aka ji ko mai 307 in between. Yanzu haka ma ina tahowa daga gidan akwai gawa biyu da aka kara gani. Sannan saura sun shiga daji da su. Mun tsaya wurin motocin mun gani da ido.
To a jiya ne aka ga gawakin mutum biyu?
A yau aka ga gawakin mutum biyu da safe.
To jiya fa nawa aka samu?
A jiya gawar direba ɗaya.
Wato kusan mutum uku kenan suka rasa rayukansu.
Yawa, kusan mutum uku suka rasa rayukansu. Saura kuma an shiga daji da su.
To su waɗanda aka ce an tafi da su daga baya kun samu rahoton ko kamar mutum nawa ne suka shigar da su cikin daji su waɗannan 'yan fashin dajin?
Kaga dai ita motar wannan big bamba ɗin, mutumin da ke ciki ya kusa 20. Sannan ita ma wannan 307 akwai mutane biyar. To sannan an ce wasu sun ruga, wasu kuma an shiga daji da su.
Bishir Sabi'u Jibiya shine shugaban ƙaramar hukumar Jibiya, ya tabbatar min da akwai wannan harin kuma ya ce hare-haren da barayin dajin ke kaiwa yankin nasu sai karuwa suke yi.
Eh, gaskiya ne muna da masaniya don lokacin da suka kai harin suna cikin abin ma mun kai ɗauki kuma mun ga barnar da suka yi, wanda akwai maidan take yanke mun ga gawo mutum ɗaya kuma sun haɗu mutum ɗaya. To yau ma da safe yau wani mai gona ya je gonarsa ya duba ya ga gawo mutum ɗaya a gen, ita ma an ɗauke ta an wuce da shi Jibiya domin a yi mashi, an ma yi mashi sallah kamar yadda shari'ar musulunci ta tanada.
To yanzu wani hali ake ciki a wannan yankin?
To matsalar da muka samu yankin jihar Katsina gabaki ɗayan mu, wannan sasancin da Zamfara sai ba alkhairi ba ne gare mu. Yanzu duk wani ɓarawo da yake tunani zai bar jihar Zamfara ne domin ya dawo jihar Katsina. Wannan shi ne babban matsalar da na barin na Zamfara muke fuskanta. Yanzu haka magana da nake maka akwai hari. Yanzu haka jami'an tsaro sun je sun daƙile harin don sun riga su zuwa wurin. Yanzu haka magana da nake faɗa maka akwai hari.
A ina kenan?
A hanyar Jibiya.
Mazauna wannan yankin na Jibiya sun koka kan karuwar hare-haren da 'yan bindiga ke kawa kan matafiya da kuma mazauna karamar hukumar ta Jibiya, lamarin da suka alakanta da hijirar da 'yan bindigar ke yi daga jihar Zamfara mai maƙwabtaka zuwa yankin nasu. Sani Aliyu, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To daga batun
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.